Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. An kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, fitacciyar jarumar fina-finan kudancin Najeriya mai suna Regina Daniel ta ce ba ta da damuwa ko matsala idan mijinta yana son ta don ya ƙara auren wasu matan bayan ita. Regina dai tana auren Ned Nwoko, ɗaya daga cikin hamshaƙan attajiran 'yan kasuwa da ke cikin Najeriya. Tun kafin aurensa ake cece-kuce a kan alaƙarsu da niyyarsu ta yin aure, musamman idan aka yi la'akari da bambancin shekarunsu. A wani ci gaba da aka samu, fitacciyar jarumar fina-finan kudancin Najeriya Regina Daniel ta bayyana cewa miliyoyin mijinta Ned Nwoko zai iya ƙara auren wasu matan idan yana son hakan, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta wallafa hakan ga wakilinmu na wannan tasha. Idan ba za ku manta ba, mijin nata babban ɗan kasuwa ne a Najeriya. Zantawa da aka yi da shi ya ce matarsa Regina Daniel ta san da cewa zai iya ƙaro aure wasu matan idan yana so, ita ma ta ce ta amince da hakan. Ned Nwoko ya yi bayanin yadda suka haɗu da Regina, idan ya ce ba su taɓa haɗuwa kafin batun aurensu ba, sannan cikin sati 3 da haɗuwarsu ta farko suka yi aure. Duk da alamun Ned sun bambanta da wanda yake haɗawa a kafafen sada zumunta, sai dai matarsa ta ce zaɓin mijinta ne idan yana so ya ƙara aure. Ya ƙara idan wasu matan, idan ta ce sam ba za ta taɓa damuwa, inda ta ce sam ba za ta taɓa damuwa da matsalar hakan ba. Mijina zai iya ƙara auren wasu matan. Jarumar fim da ta auri ɗaya daga cikin dattijan attajiran Najeriya, Regina Daniel, ta ƙara da cewa mijinta na gaskiya ne, shine miji wanda mijinta na gaskiya, don haka ta yarda ya ƙara aure, hakan ba zai taɓa tada mata hankali ko damuwa ba a gare ta, kamar yadda ta wallafa a shafinta na Twitter. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel ta mai albarka. Kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci.